أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da aminci Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana musulmi, ina muna gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma ‘yan uwa Kirista abokanin zama, ina muku gaisuwa, wassalamun ala man ittaba alhuda, aminci ya tabbata ga wa'annan da suka bi shari'a. A yau, kamar yadda kuka sani, insha Allahu za mu ci gaba da darasi na 12. Cikin ikon Allah mun gabatar da darussa daga darasi 1 har zuwa darasi 11. Yanzu za mu yi embarking akan darasi na 12, a wanda muka nuna muku cewa a cikin darasi na 11 da na 10 da na 9 da na 8 mu'izojin Yesu Almasihu, kuma muka nuna muku cewa waɗannan mu'izoji da Yesu Almasihu ya yi, kamar yadda Bible ya zo da su da kuma Alkur'ani, ba da izinin kansa ya yi su ba, ya yi su ne da izinin Allah, kuma Allah ya ba shi wannan iko, kuma ba dabararsa ba ce, ba yin sa ba ne, ba ƙarfinsa ba ne. Mun kawo ayoyi a cikin Bible, mun kawo a cikin Alkur'ani, mun kawo kuma a cikin hankula ga masu hankali. Domin waɗannan darussa muna magana ne da waton Kiristoci masu hankali da tunani, ba waɗanda waton ƙwaƙwalwarsu ke da matsala ba, a'a, muna magana ne da masu hankali. Masu hankali da tunani da basira su saurari abin da muke faɗi, kuma su yi references ga ayoyin da muka ba su, su diba su yi tunani. Kamar yadda Bible ya ce a First Thessalonians chapter 5 verse 21, Tessaloniyawa na farko sura ya da, waton sura 5 aya 21, ya ce, "Prove all things and hold fast to that which is good." Ku bayyanar da komi akan gaskiya, ku kwatanta, ku yi testing, ku jaraba akan gaskiya, sannan ku riƙe abin da ke daidai. Saboda haka muna kira ga Kiristoci ku saurare mu. So insha Allah today we are in lesson 12 of our lectures about the miracles of Jesus as presented in both the Bible and the glorious Quran. We were able to prove the fact that the miracles performed by Jesus were not done by his own authority or on his own power or by his own permission, but by the permission of the Almighty God. We were able to prove the fact that Jesus could do nothing without the support of the Almighty Allah. So today, inshallah, we are going to continue. So the Christians are requested to open their Bible and look at the various verses we are going to present to them in the light of their own scriptures. Yau zan yi magana game da mu'izojin da wasu annabawa suka yi a cikin Bible waɗanda Kiristoci ba su bayyana su, sai dai su bayyana na Yesu Almasihu. I am now going to talk about the miracles of other biblical personages and biblical prophets that are presented in the Bible, but the Christians are not talking about them. They are always talking about the miracles performed by Jesus without making any references to the miracles performed by other prophets that came before Jesus alayhi salam. There were other biblical prophets that even performed greater miracles than the miracles of Jesus. Akwai annabawa da dama da suka yi mu'izoji, har wa'inda ma mu'izojinsu ma sun wuce na Yesu. Bible ya yi magana su, Kur'ani shi ma ya yi magana game da mu'izojin Yesu Almasihu, cewa Allah ya ba shi power. Kuma mun kawo muku mu'ijiza ta farko da Yesu ya yi a duniya, ya yi magana yana jariri, kamar yadda Alkur'ani ya zo da shi a cikin Suratul Maryam aya ta 33 zuwa 34. To yau za mu gani, apart from Jesus, Bayan Yesu Almasihu, were there other prophets of God that performed miracles? Sai akwai wasu annabawa Allah da suka yi mu'izoji? And if the miracle of Jesus, performed by Jesus through the power of the Almighty God, qualified him to be God, can also these similar miracles performed by other prophets of God before Jesus qualified them also to be God? Idan mu'izojin da Yesu Almasihu ya yi suka sa Kiristoci ke kiransa Allah, to su annabawan da suka gabata, waɗanda suka yi miracles har waɗanda suka fi na Jesus, su kuma ina Kiristoci suka aje su? Su ma alloli ne? To let us start. The Christians are boasting that Jesus raised the dead, Jesus cured the blind, Jesus cured the lepers, Jesus walked on the water, Jesus cast out demons, Jesus did this, Jesus did that. We don't deny you. We believe in all the miracles performed by Jesus, but he did them by the power and the authority of God, not his own power. But was Jesus the only one that performed such miracles? Shi ɗaya ne ya wa'annan mu'izoji? The Bible says no. Let us start with the miracle of who? The miracles of Elijah, Iliya. Za mu fara da mu'izar Iliya, Annabi Iliyasu, Bible ya kira shi. In 1 King chapter 17 verses 21 to 23. A cikin Sarakuna na Farko, Sura 17, aya 21 zuwa 23. We are told that the child, the only child of a woman, died. Ɗan ɗan wata mata da take da shi ɗai ya rasu. And Elijah came forward. Sai Elijah ya zo. And he sympathized with the woman. Sai ya tausaya mata. And he was taken to the place where the child was lying. Aka kai shi inda wannan ma ɗan ɗan wannan mata ɗin yake kwance ya mutu tus. And Elijah lied on him, laid on him. Sai Elijah ya durƙusa a kansa. And he started praying. Sai ya yi addu'a. And he said, "Oh Allah, oh God, Ya Allah, restore the life of this child. Kamar dan ma yaron nan rai ne, ya Allah." And instantaneously, God Almighty listened to the voice of Elijah, his prophet. Sai Allah ya saurari Elijah, and he restored his life. Sai ya mai da ran yaron. And the child revived, and he took the child and handed him over to his mother. Yaron sai ya tashi daga mutuwa, he resurrected, ya tashi daga mutuwa, and he gives him to his mother. Sai ya miƙa ma mahaifiya ta. And the woman said, "Now I know that you are a man of God." Yanzu na san cewa lalle kai mutumin Allah ne. And that the Almighty God is with you. Kuma Allah na tare da kai. You see, she accepted the religion of who? The religion of Elijah. Can we say that Elijah is God? No, we cannot say that Elijah is God simply because he performed miracles. Because there were other prophets that performed what? Similar miracles. Akwai annabawan da suka yi wannan miracles. Can we say also that Jesus is God because he performed miracles? No, because these powers came from the only true God to them to prove their own prophethood and that the fact that they were sent by God. Domin wannan power ya zo ne daga Ubangiji domin mi tabbatar da cewa su annabawan Allah ne, manzannin Allah ne. Then, apart from Elijah, we go to Elisha. Al-Yasa'u, as it is presented also in the Quran. Al-Yasa'u. Elisha, according to the Bible. Al-Yasa'u, according to the Bible. In 2 Kings chapter 4, verses 32 to 35. Sarakuna na Biyu Sura 4 aya 32 zuwa 35. Elisha also raised the son of a woman from death to life. Shi ma Al-Yasa'u, watan Elisha, Ya tada matacce, wani yaro da ya mutu. Ya zo ya yi addu'a, and he prayed to the Almighty God inside the upper room, and God answered his prayer. And he said to the child, "Wake up by the power and the permission of the Almighty God." Ka tashi da izinin Allah. Because he was given the assurance that his prayer was accepted. And the child revived. Yaron sai ya tashi. Yaron sai ya tashi. And he handed him over to his mother. Ya miƙa ma uwa tai. Thirdly, the same Elisha died. And after his death, he was buried. This Elisha that used to raise the dead, he died. Elisha ɗin da ka tadda matattu, lokacin mutuwarsa sai ya mutu. And he was buried, sai aka ruhe shi. According to what the Bible says in 2 King chapter 13 verses 20 to 21, a Sarakuna na biyu Sura 13 aya 20 zuwa 21. When Elisha died and he was in the grave, an army man died during the battles of Moab. And this dead person, wannan mutum da ya mutu, was buried in the grave of, coincidentally put in the grave of Elisha. Sai aka sa shi cikin kabarin Elisha. And immediately his body came into contact with the bones of Elisha. A lokacin da jikinsa ya taɓa ƙashin Elisha, annabi Elisha, Al-Yasa'u, the man just revived and come back to life. Wallahi sai ya miƙe ya dawo. Domin mi? Jiki ne da ya mutu, gangar jiki ne da ta taɓa ƙashin Elijah, Elisha, kawai sai ya miƙe. What is the meaning of this? It means that Elisha performed miracles when he was even dead. Al-Yasa'u ya yi mu'ujiza ma a lokacin da ya mutu. Domin matacce ɗaya an kasa cikin kabari ne, yana taɓa ƙashi ne, jiki ne na taɓa ƙashi ne, sai ya miƙe. An kai takabbara. In the Bible, Second King chapter 13, verses 20 to 21. Elisha. Then you go to Second King chapter 2. Second King chapter 2, verses 19 to 23. Sarakuna na biyu, Sura 2, aya 19 zuwa 22. The people of Jericho, jama'a Jericho, came to Elisha, suka zo inda Elisha. And they told him, suka ce masa, "You see, this our city is a very good and nice city. Kaga wannan garin namu gari ne mai girma babba kuma mai ban sha'awa. But unfortunately, amma the waters of the city, gulaben, they are undrinkable, ba mu iya shan ruwan. Because they causes death and miscarriage. Domin suna sa a zubar da ciki kuma suna causing ɗin mutuwa." And Elisha asked them to go and bring salt to him. And they brought the salt in the bowl. And when they brought it, su kawo mai gishiri cikin kwano, suka kawo mai gishiri. And he went to the river, ya tafi inda wannan babban gulbin. And he poured the salt, ya sa wannan gishirin ciki. And he said to the oceans, "Let not you be dangerous to the people. Let no harm. Let you not harm any people. Be clean and pure. Ku zan masu tsarki mai tsarkakewa, kada ku yi harming ko ku cutar da wasu da izinin Allah." And it happens. Sai ya kasance. Can you call him God? Za ku ce shi Allah ne? Then the same Elisha in 2 Kings chapter 6 verses 6 to 8. Elisha, annabi Al-Yasa'u, a Sarakuna na biyu Sura 6 aya 6 zuwa 8. Separated, used his garment, cloak, ya ɗauki riga tai, and he separated the oceans. Da ya yi striking ɗinta, ya buga ta haka. The ocean divided and make a path for him to pass along with his men.
Ya ɗauki riga ta ya buga, sai gashi kawai hanya ta buɗe. Ya yi tahiya tare da jama'arsa. Can you call him God? Kamar yadda Annabi Musa ya yi, according to what the Bible says in Exodus chapter 14, verses 21 to 22. Moses did the same thing. Annabi Musa ya yi irin wannan mu'ujiza, Qur'ani ma ya faɗa. He used his staff and he separated the fountains of water. As he struck, he passed along with his people. Da shi da jama'a ta suka wuce, ya ɗauki sanda, ya bugi gulbi suka wuce. Da Fir'auna ya zo, Fir'auna ya shiga, shi ko sai ta game da shi, da shi da jama'a ta. Can you call Moses God? Can you call Elisha God? Haba Kiristoci, kar ku ɗauke mu mahaukata fa. Mu'ujizojin da kuke faɗin Yesu ya yi, to annabawa Allah sun yi shi kahin Yesu Almasihu. They did the same miracles. Then Elisha caused blindness to the people that came to fight his city. In 2 Kings chapter 6 verse 18, a Sarakuna na biyu Sura 6 aya 18. Elisha said, Elisha ya ce, "Oh God, strike these people with blindness." Allah ka makabtar da mutanen nan. And instantaneously they became blind. But later he sympathized with them. In 2 King, chapter 6, verse 20 also, he opened the blind eyes. Kuma ya warkar da makahi waɗanda suka makabce a cikin Sarakuna na biyu Sura 6 aya 20. Elisha ya yi causing blindness, ya sa wasu sun makabce tare da roƙon Allah, kuma daga baya kuma ya zo ya roƙi Allah aka buɗe musu idanu. Ya warkar da makahi, shi ma ya warkar da kutare. Can you call him God? Ashe za ku ce shi Allah ne? Haba Kiristoci, ku yi tunani fa. Then Elisha, Aliyasa'u, performed a lot of supernatural, unprecedented miracles. In 2 King chapter 4, verses 8 to 17. 2 King chapter 4, verses 8 to 17. There was a certain woman that used to be generous to him. Akwai wata mata wadda ke kyautata masa. Whenever he came, she used to give him food and treated him modestly. Tana ba shi abinci kuma tana kulawa da shi. Har ta sa aka gina mai ‘yan bukka inda yake riƙa zama don ta gano mutumin Allah ne. And when he was about to go, da zai tahi, he sent his servant, ya aika bawa ne, to go and ask that woman, what does she need? Me take buƙata? Ko tana son ya je inda shugaba, gwamnan wannan lokaci, ya neman mata alfarmar duk abin da take buƙata. Ta ce, "No, this is not my problem." The only problem she had was she had no son. She had everything at her own disposal, but she had no son. Tana da komi, mai arziki ce, amma ba ta da ɗa. And Elisha prophesied to her, saying, "By this time next year, daidai wannan lokaci next year, shekara mai zuwa, you are going to hold your own son, za ki je ki riƙe ɗan ɗanki na ciki, za ki haihu." Kuma ta yi shekaru, bakararriya ce, she was a barren woman, and her husband was too old to bear a child. And he prayed and prophesied, and it came to happen. Kuma ta samu ɗan. Shi Elisha ɗin ga. Secondly, in 2 King chapter 4, 2 King chapter 4 verses 1 to 7. Sarakuna na biyu, Sura 4 aya 1 zuwa 7. A certain woman came to Elisha, wata mace ta taho inda Aliyasa'u, Elisha, according to the Bible. And she complained to him, sai ta kawo mai ƙara, neman taimako. And she said unto him, "My husband, you know, was a good man. Ka san mijina mutumin kirki ne.
And he died. Amma ya mutu. And the only two sons he left for me, ɗiyan ga biyu da ya bari gare ni, were about to be kidnapped. Ana so a ɗauke su saboda bashi, because of the credit her husband, her dead husband, owe a certain person, saboda bashin da wani ke bin mijinta. And he said if she didn't pay the money, in bata biya kuɗin ba, he will kidnap the children instead of the money, because of the money. Zai kama ɗiyan ya tafi da su, ya mai da su bayi. And Elisha asked her, sai Elisha ya tambaye ta, "What do you have in your house?" Ta ce, "Wallahi, I have nothing other than a small bottle of olive oil. Ban da komi sai wata ‘yar kwalba ta man zaitun. Su ɗai sun ka rage ni." And he said unto her, "Go into your room, go and borrow as many empty jars as possible, empty bottles. Ki je ki aro kwalabe da dama from your neighbors, ga makwabtanki. Ko nawa ne ki aro su ki taho empty. And go into your room, ki je cikin ɗakinki along with your two sons, tare da ‘ya'yanki guda biyu. And take this small jar of olive oil, ki ɗauki wannan kwalba ɗaya da ta rage miki na olive oil, and start pouring them into all the bottles. Ki ci gaba da zubawa. Ki ta yi." And she went and did the same thing. Ta je ta aikata, ta ɗauki ƙaramar kwalbar ga, ta yi ta cika manyan kwalaben nan da ta aro, kwalaben dubbai, until she filled all the bottles, ta cika su da ƙaramar kwalbar ga ɗai. Ta ciccika su gaba ɗai. Until there was no bottle, empty bottle remaining. Har ta kai babu wata kwalbar da ta rage. And she went back to Elisha, sai ta tafi into Elisha, ta faɗa mai ta yi. And he told her, sai ya ce mata, "Go and sell the olive oils, pay the credit, and the remaining one use for yourself and your children." To ki je ki sai suwa wannan man, saura ki ɗauka ki yi amfani da su kuɗin da ki da ‘ya'yanki ki ci gaba da rayuwa. Was that not a miracle? It was indeed a great miracle. And Elisha cured different kind of skin diseases. Ya warkar da cututtuka har da kuturta. In 2 Kings chapter 5, verses 5 to 7. 2 Kings chapter 5, you know, verses 1 to 19. The whole story is there. Ya warkar da kutare da cututtuka na jiki. 2 Kings chapter 5 verses 1 to 19. Sarakuna na biyu, you know, Sura 5 aya 1 zuwa 19. Elisha. He performed a lot of miracles, unprecedented wonders, signs, miracles. And God Almighty gave him the power. Then Elijah, shi ko Elijah, Elijah, was fed by a flying bird in the morning and in the evening. Raven, hankaka ka kawo mai abinci da sahe da kuma marici. It's mentioned in 2 King, you know, chapter 2, verses 5 to 7. Raven used to bring food for him in the morning and in the evening. Was that not a miracle? All these prophets. Moses, Annabi Musa, in Exodus chapter 4, verses 1 to 5. Fitowa Sura 4 aya 1 zuwa 5. He was holding a staff, a stick. Yana riƙe da sanda, and God asked him, "What are you holding? Me kake riƙe da shi?" And he said, "My staff." God says, "Throw it on the ground." He threw it. Ya ce, "Ka jefa ta ƙasa." Ya jefa ta, and it becomes a mighty snake. Python, sai ta zama ƙatanyar macijiya. And God says, "Took it, take it." And he took it. Allah ya ce, "Kama ta." Sai ya kama ta, and it changes back to a staff. Sai ta koma sanda. Was that not greater miracle than the miracle of Jesus? Wannan miracle bai yi na Jesus ba? From plant kingdom to Animal kingdom, from animal kingdom back to plant kingdom. Tana matattar sanda ya ba ta rai kuma ya maishe ta. Muna da shi cikin Alkur'ani. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? What are you holding by your right hand, O Moses? Me ga hannunka na dama? Qala hiya asaya. He said, "It is my staff. Atawakkau alaiha." I used to lean on it. Yace sandata ta ina dogara gare ta. Wa ahushu biha ala ganami. I used to beat down fodders with it for my cattle. Ina kakkaɓo ganyen ciyawa ga itace da ita. Wa liya fiha ma'aribu ukhra. Bayan ina kakkaɓo ganyaye ga dabbobi na, kuma ina da wasu ayyuka da nake yi da ita, kamar ina koran muyagun dabbobi da ita, ina sa jarkata ta ruwa da in yi hanging ɗinta, in yi hanging ɗin tuhahi na. Allah says, "Qala alqiha ya Musa." Throw it on the ground, Moses. Fa alqaha, and Moses threw that rod, that staff. Fa idha hiya hayyatun tas'a, and it becomes a serpent. Snake, active in motion. And Moses was about to run. Allah says, "Come back. Khudhha wa la takhaf. Sanu'iduha sirataha al-ula." Take it by the tail. Don't entertain any fear. We will change it back to its original condition. Za mu maishe ta yadda take. And it was done. And the same staff Moses used to separate the fountains of water. Sandar da Annabi Musa ya bugi teku Maliya and it separated oceans and it paved a way for him to pass along with the believers in him and his mission. And it was the same staff, ita ce irin wannan sandar dai Moses smite a rock, ya bugi dutse da ita, when his people complained for water, lokacin da mutane ne suka roƙi ruwa. And the mountain, the rock cracked, sai ya buɗe, and water ooze out, ruwa suka fito. 12 pump of water came out of that rock when Moses struck it with his staff. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajara fanfajarat minhu ithnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. It's mentioned in chapter 2. When your people ask you for water, lokacin da mutanenka suka tambaye ka ruwa, muka ce ɗauki sandar ka bugi dutse. And he used it, and water oozed out, 12 pumps. And he was asked to drink along with his people. Delicious, palatable, drinkable water. No poison in them. Was that not a miracle? And Moses also raised the dead, according to the Quran. Because somebody was killed. Wani an ka kashe shi. But his people did not know who killed him. Ba su san wanda ya kashe shi ba. And they reported to Moses. Suka gaya ma Annabi Musa alaihi salam, according to the Quran. And Moses asked them to go and slaughter a cow. Ku je ku yanke saniya ku zo. They went and slaughtered the cow. After a lot of complaints, suka je suka yanke saniyar ga. And Moses asked them to use either the tongue or the tail. Su ɗauki bindin saniyar nan ko harshenta, su bugi mataccen nan. Zai faɗi wanda ya kashe shi, and that was what happened. Sun ka bugi mataccen wanda aka kashe, sai ya tashi. Sai ya faɗi ya ce, "Wani ya kashe ni?" Sai ya koma ya kwanta, ya mutu. Ya faɗi sunan. Was that not a miracle? It was indeed a miracle. And the children of Israel, about 70 of them, when they told Moses that they wanted to see God, that Moses should show them God. And God became annoyed and killed them instantaneously. Annabi Musa ya yi hushi, Allah ya yi hushi akan request ɗin da suka yi wai a nuna masa, a nuna musu Allah. Wai suna son su ga Allah. Sai Allah ya kashe su. And Moses prayed, Annabi Musa ya yi addu'a, and all of them were revived, their life were restored to them. Su 70. Allah ya maida musu da rayuwarsu, sun ka tashi. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. And we resurrected you, we raised you up after your death, so that you will give thanks to God. Ga nan cikin Alkur'ani. Then the Christians are bragging that Jesus died for 3 days and he came back to life. Kiristoci suna boasting wai Yesu ya mutu, bayan kwana 3 ya tashi. To mu muna da wanda ya mutu shekara 100 ya tashi da shi da jaki ne. We have somebody that died for 100 years and came back to life. The issue of the dead man that was smote by the part of, you know, a cow that revived is mentioned in Surah Al-Baqarah, verse 172 to 173. Za ku samu waccan kissa. Wannan kuma kissa da zan baku, za ku same ta in chapter 2, Suratul Baqarah, verse 259, aya 259. A man died. Uzairu, he was killed by Allah. He was a holy man. He passed by a populated town that he knew. And he found all the dry bones. The city had been dilapidated and destroyed because of war. And he said, "When will Allah bring back this city to its life as it was?" Yaushe Allah zai mai da garin nan yadda yake da mutanen nan da suka mutu? And instantaneously God Almighty killed him. Nan take Allah sai ya karɓi rai ne. And he spent 100 years there along with his donkey, because he was on top of a donkey. Jaki ne ma ya mutu, shi ma ya mutu. Da hura tai tana gehe guda, nono ne. And after 100 years, he was brought back to life. And he was asked by the angel of God, "Kam labista? For how long have you been here?" And he said, "Labistu yawman aw ba'da yawm." I was here for a day or part of a day. Then he was told that no, ai shekara ka 100 nan, ba wai kwana guda ko rabin yini ba, a shekara ka 100, amma ka diba jakinka, ka diba hurar da ka zo da ita, kununka ko madararka ba ta canza ba, shekara 100 tana nan yadda take. Allah ya tsare ta without undergoing any metamorphosis. Jaki gashi ya mutu ya ruɓe, ƙasa ga su nan. And in his very side, his donkey was revived, bone to bone. See, you know, sinews to sinews, tendon to tendon, flesh to flesh. And the donkey brays. Sai jakin ya yi kuka and he recognized his donkey. And he said, "I now understand and know and believe that there is no God that deserves to be worshipped except you, Allah. Allah, na tabbatar da cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai kai. Kuma Allah, na tuba." Uzairu, he died for 100 years and came back to life. Ku kuna ce mana wai Jesus ya mutu bayan kwana 3 ya, ƙarya ma kuka yi mai, kuma za mu yi wannan maudu'i. To gashi shi kuma Allah ne shi Uzairu. Then Abraham ya halarci tsuntsaye by the permission of the Almighty God. Quran chapter 2 verse 260. Suratul Baqara. Tsuntsaye guda huɗu. Domin ya tambayi Allah, "Rabbi arini kaifa tuhyil maut." Allah, ka karantar da ni, ka nuna min yadda ake tadda matattu. Allah ya ce, "Awalam tu'min? Halan ba kai imani ba?" Ya ce, "A, na yi imani. Walakin litatma'inna qalbi, amma don in ƙara natsuwa, zuciyata ta ƙara natsuwa, Allah." And God Almighty commanded him to go and train four different birds. And after the training, he shall slaughter them, mix them together, and grind them into powder. Ya je ya samu tsuntsaye guda huɗu, bayan ya yi training ɗinsu, ya yanke su, ya haɗe tsokan namansu, ya dake gaba ɗaya su koma gari. And then he should divide them into four portions on top of four different mountains. Ya ɗibi wannan kashi ya sa nan, ya ɗibi wannan kashi ya sa nan, ya ɗibi wannan kashi ya sa nan. Four different parts. Duk gashi ya dike sun koma gari. Ba ka iya gane wani an wani, don an haɗa naman su an dake gari. And then he should call each one by its name. Ya kira kowane da suna ne. And he did that. He did that. And they started coming, joining their separate distinctive bodies until they became as they were. And he gave glory to Allah. Abraham, can you say Abraham was God? No.
It was the same Abraham that was cast into fire. Annabi Ibrahim ɗin nan an ka sa shi cikin wuta by his people. Mutane ne suka jefa shi cikin wuta. And they thought that he died. Suka yi tunanin ya mutu. And Allah commanded the fire, "Ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim." Oh fire, be cool and be air conditioned and conducive to Abraham. Don't harm him. Allah commanded the fire, and Abraham came out unaffected. He came out unaffected after spending some days inside the fire. He came out unaffected. Wutar bata cutar da shi ba. Allah ya ba da umarni ga wuta.